Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To masu sauraro, har yanzu dai muna cigaba da karanta muku littafin mai suna Wata Hanya, kashi na 24. Bismillahir Rahmanir Rahim. Momi, kina da wani ɗa ne bayan mu? Cike da mamaki ta ce, ɗa kuma? Eh, wai sunansa Ramadan. Na rasa to ta yaya muka haɗa alaƙa da shi. Girgiza kai ta ce, a gaskiya ni ba da wani ɗa in ba ku huɗun nan ba, haihuwa ta ɗaya sai kuma ɓari sau biyu. To kuma babanmu fa, ko dai mamar su Safiyan tana da wani ɗan? A'a, gaskiya ta yiwuwa ƙarya yi maka. Zuwa yanzu lamarin ya fara bashi tsoro. Mamma, ki tuna dai, idan ba jinin ku ba ne Ramadan ɗin, ta ya Shahzad zai yi kama da shi kuma da ni? Dole duk inda ta je ta zo Shahzad jinin mu ne mama. Ki tuna don Allah, kuma fa cewa yayi in tambaye ki, ke kin san shi ne? Ta yi tambayar game da nuna ƙirjinta. Ya ce eh, haka ya ce. Shiru ta yi tana nazari kafin ta ce, Shabir kenan da gaske Shahzad ba ɗanka ba ne? Gyaɗa kai yayi kafin ya ce, haka ne, ranar da Malik da Safiyan suka gayyace ni domin tattaunawa, a gaskiya a tsakiyar hanyata ta dawowa na hange ta. Tun kafin na ƙaraso wajen har na iso sai na fahimci mutum ne a gurin. Da na duba na ga ƙaramar yarinya ce kuma tana cikin halin neman taimako, shine na kai ta asibiti. A can ne muka haɗu da wani abokin faɗa na tun na yarinta, Kamal, yake sanar min cewa wai na yi mata fyaɗe. Tun daga lokacin na fahimci sharri ake son a yi min ta hanyar nan, amma duk wannan bai dame ni akan zarafin da aka yi wa yarinyar ba. Kasancewar ta ko a mafarka, kasancewar ko ta farka ba za ta san kanta ba bare danginta, yasa na yanke hukuncin kawo ta nan gidan da zummar idan na samu danginta in maida ita gare su. Sai gashi kafin lokacin Allah ya jarabce ni da soyayyarta har na ji bana son rabuwa da ita, ita kuma bana son rabuwa da ita, kuma na yanke hukuncin karɓar laifin bisa tunanin ko da na ce ba ni ba ne ba za a yarda ba, domin kuwa ba dalili ko hujjar da za ta nuna ban aikata hakan ba. Sai kuma a wannan datsin Ramadan ya shigo rayuwata har yake barazanar raba ni da Shahzad saboda ɗansa ne. A yanzu haka Halima tana hannunsa. Hawaye Momi ta shiga gogewa, wasu na ƙara zubowa. Cikin tausayin ɗan nata ta ce, Allah ya yi ka mai karɓar ƙaddara duk yadda ta zo maka. Wannan babbar kyauta ce Allah ya bani. Don Allah Muktar, ka ceto yarinyar nan, kar ka bari wani abu ya ƙara samunta. Kuma ban yarda a raba mu da Shahzad ba, don har yanzu ɗanka ne shi, jininka ne kai. Girgiza kai ya ce, Umma, har yanzu baki tuno ko waye Ramadan ba? Ta gyaɗa kai, eh. Miƙewa yayi zai bar gurin, har ya fara tafiya ta dakatar da shi da cewa, ya sunan mahaifiyarsa? Na manta, ya faɗa tare da cigaba da tafiya. Cikin sauri Shahzad ya ce, Furairatu. Furairatu? A razana ta maimaita sunan cikin sigar tambaya, hakan ya sa Shabir ya dakatar da tafiyar da yake. Miƙewa Momi ta yi sannan ta ce, Furairatu matar babanku ce, lokacin da ya aure ni tana da juna biyu kuma da shi ta fita. Bai daɗe da aure na ba ya sake ta. Ita a tunaninta ni ce na sa ya sake ta, ba shi ya sa ta ƙudurci cutar da ni. Ashe da gaske take ba da wasa ba. Ashe ba ta manta da ni ba. Murmusawa Shabir yayi tare da cewa, yayi haka nake son ji. Wato dai ɗan uwan Safiya ne. Oke, ba komai, sai ya haƙa ya ga in zai samu ruwa. Kasa magana momi ta yi cikin sauri sauri ta wuce saman ta. Shazib ya ce, Allah sarki, bawan Allah ya zo a zamanin da ba za a iya saurara masa ba, har na ji tausayinsa. Shamir ya ce, ni ai ba wanda na tausaya irin babanmu, ban san adadin alhakin da ya ɗauka ba, kuma duk wani bala'i da ya same mu shine ya janyo mana da kanshi. Shazan ya ce, to Allah ya kyauta. Zakiya tun da na tana ganin abin na Malik wasa ne har ta gane da gaske fa yake. Iskancin safe daban na yamma daban, salon na yau daban ya bambanta da na gobe. Yau dai ta gaji da halin nashi, don haka ta yanke hukuncin ta kararsa ta yi masa magana. Sai ta bari ya fito zai yi waje sannan ta tare masa hanya cikin tsiwa da bala'i ta ce, ya kake da suna Malik kake kowa? Na gaji da wannan iskancin naka da rashin mutunci, ka ji ko? In dai ka san ba aure na zaka yi ba, me yasa ka yarda aka ɗaura? To wallahi ni ba mai ɗauka bace, ba zan yi zaman wannan wulaƙancin ba. Cikin ɓacin rai da takaici ya ce, ke ki bi ni a hankali kafin na lahanta ki yanzun nan. Har ni zaki tare hanya kina gaya min wata maganar banza? Ai dama na bari a kawo ki ne don na gama da gana miki azabar da kanki zaki ce in sake ki. Tunda yayanki ya raba ni da Shukuriya, kuma sai na raba ku da farin cikin ku. Kaza kazar ubancan, ta faɗa cikin sigar jinjina maganar tashi. Ci gaba ta yi da cewa, lallai Malik kai mahaukaci ne. Ina ruwana da su da za ka ɗau fansarka a kaina? Ka je ko kashe Shukuriyan ka yi mana, ni ba ruwana, amma wallahi ke dan wani hangwarban mari ya zuba mata. Ta ɗago a fusa ta ce, ni kamara? Wani marin ya ƙara afa mata wanda ya sa bakinta ya kulle na ɗan lokaci. Kafin ta ce wani abu ya fara jan hannunta ƙi, sai da ya kai ta wani ɗaki da ke can ƙuryar gidan sannan ya jefa ta ya kulle ƙofar. Ya koma ya nemo lafiyayyiyar igiya ya ɗaure ta tamau har bakinta sannan ya fice ya bar gidan. Malik.
Malika ce kwance kan gadonta ta yi lakur, sai tunani take irin muguwar wahalar da ta sha, har yanzu tana jin motsinta. Ko tashi zaune sai ta yi mazantaka sannan take iya yi. Jikinta ya yi ruɓus kamar wanda aka zare wa laka. Da sallama ya shigo ɗakin, bai jira ta amsa ba ya ƙarasa inda take kwance ya zauna gefenta cikin tausaya ya ce, "Ya jikin?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Da sauƙi." Shiru ne ya biyo baya har na ɗan wani lokaci, ya zuba mata idanuwa kamar zai yi kuka. Zuciyarsa ta gama karyewa. "Maliki, yi haƙuri fa don Allah." Murmushin ƙarfin hali ta yi kafin ta ce, "Na me fa? Ka yi min laifi ne?" "A'a, amma dai ta sanadina kike shan wannan wahalar. Asali da babanmu bai yi wannan kuskuren na shiga lamarin tsafe-tsafe ba, da ba lallai hakan ta faru da ke ba. Kuma na san ni suke nema ba su samu ba, shine suka ɗau ɗanki." Ta girgiza kai duk da ita ma a bar a tausaya mata tace amma tana bala'in tausayinsa, bata damu da tata rashin lafiyar ba akan yadda ta damu da damuwar da yake ciki fama da ita. Fuskar ta ɗauke da murmushi tace, "Komai rabautacce ne daga Allah. Ba wanda ya isa ya canza hukuncin Allah. Ko da ban aure ka ba ma, idan Allah ya so hakan za ta faru da ni. Kar ka ɗauki hakan a matsayin laifinka ko na mahaifinka. Ni dai fata na Allah ya dawo maka da farin cikinka. Bana son ganin ka cikin damuwa." Murmushi yayi tare da cewa, "Na san haka ne, amma ba zan yi shiru ba. Dole ne na nemi yafiyarki kuma na nema wa mahaifina." "To ai dama a koda yaushe cikin yafe muku nake, kuma ku yafe min don Allah ba don halina ba. Ni ma na san ba za a rasa kuskuren da na yi muku ba. Yauwa, dama ina son tambayar ka akan Halimatu. Na ga har yanzu bata dawo ba." Idanuwansa sun ciko da ƙwalla, rauninsa ya ƙara bayyana akan fuskarsa. Numfashi ya ja ya sauke tare da nannauyar ajiyar zuciya cikin son kwantar mata da hankali ya ce, "Halima tana lafiya kuma insha Allahu za ta dawo. To tana gurin ɗan uwana Ramadan, babanmu ɗaya da shi." Ta yi murmushi kafin ta ce, "Don Allah ka inganta rayuwarta, kaga ba ta da kowa sai Allah sai kai sai babanta. Ni kuma alfarma da nake nema a gurinka, ka aure ka daure ka bar mini Shahzad, kar ka bari baban shi ya ɗauke shi. Ban sani ba ko ba zan haifi wani ɗan ba." Cikin sauri ya ce, "Mali, daina irin wannan magana. Kar ki sa hankali na ya kasa kwanciya. Idan ba ki haifi wani ɗan ba, wace ce za ta haifa mini mai sunan ummata? Bana son ji, kar ki ƙara faɗi." Gyaɗa kai ta yi alamar to, ya ci gaba da kwantar mata da hankali har barci ya kwashe ta. Wayarsa ce ta yi ƙara, jin ya yi saurin kashewa. Sai da ya fice daga ɗakin sannan ya ɗauki kiran na biyu da ya shigo. "Barka da wannan lokaci, baban Junior Muktar Princess Shahzad. Ina taya ka baƙin ciki da jimamin rashin lafiyar matarka tare da jajanta maka akan rashin ɗanta da kai. Ramadan ƴaƴan huɗu, yayan ƴan huɗu." Shabir ya ce, "Oh, amma ai ban manta ban tambayi ko waye kai ba. Na kuma gode da jajanta min, sannan ni ma ina jajanta maka kasancewar abin da ya shafi Shabir ya shafi Ramadan, domin uba ɗaya ne ya kawo mu duniya. Ban sani ba ko taka za ta fita kyau, amma ina ji maka tsoron ranar da abin zai juyo kanka. Bare ka haɗa hanya, bare ka haɗa da zalunci da rashin tsoron Allah. Asha, lamarin fa ya munana, domin kuwa bana jin ƙarshen ka zai yi kyau." Dariya yayi kafin ya ce, "Na fa gode ni ma, wai ya aka yi ban ji saƙonka ba har yanzu? Ina ta jiran abin da zaka ce mini a sansani na. Oh, na tuna, ashe fa rashin lafiyar Hasiya ne ya sha maka kai. Rashin lafiyar Hasiya ne ya sha maka kai. Yau ina gama Arufa zuciyar Shahazif tare da Shahazar sun je unguwa ko? To ko dai mu haɗu a hanya in ga ɗana." Sai lokacin Shabir ya tuna Ma'arufa ta je gidansu tare da Shahazad. Shabir ya ce, "Idan kaga zaka iya sai ka gwada, amma fa dole ne ka yi ladabi. Babbar dama ce wannan ka bani ƙanina, don haka na gode." Yayi maganar yana dariya. Shabir bai ce komai ba ya katse wayar. Ramadan yayi dariya sannan ya miƙe cikin takun gadara ya fice cike da jin daɗin damar da ya samu. Ma'arufa suna cikin hirar su yaro yayi sallama ya ce, "Wai Ma'arufa ta kawo Shahzad," in ji Shabir. Umma ta ce, "Ga ta nan zuwa." Ma'arufa ta ce, "O o o, hankalinsa dai bai kwanta da fitar mu ba har yanzu, shine zai yi biyo baya ya karɓi Shahzad." Firdaus ta ce, "Ai da gaskiyarsa, ki tashi kar ya gaji da jira." Ta tashi ta zura hijab sannan ta kama hannun Shahzad da suke wasa shi da Usman. Ba tare da ta yi tunanin komai ba ta fita. Har wajen motarsa ta karasa sannan ta tsaya. Fitowa ya daga motar fuskarsa ba annuri. A rake ce, "Shiga mota mu je ko ki bani ɗana na tafi da shi." A tsorace ta ce, "Kai kuma waye kai? Akan me zan baka yaro?" "Dalili kike son ji? Shazib bai gaya miki yana da yaya ba? Shazad ɗana ne, don haka ki ban kayana." Cikin ƙarfin hali ta ce, "Ba zan bayar ba, ai yaya Shabir bai ce in ba wa kowa ba. Kar ki sa na gwada rashin imani na akan ki, don kuwa ban yi niyyar sako ki cikin lamurana ba. Amma in kin matsa za ki gane ko waye Ramadan. Zan iya illata rayuwarki sannan in ɗauke yaron, zai fi sauƙi ki bani shi ko kuma ki bi ni. In hakan bai miki ba kuma zan sa ƙarfi na in ƙwata, kuma abin da ba zai yi kyau ba." Nazari ta yi kafin ta yanke hukuncin bin sa, don ba za ta iya bashi Shahzad ba, kuma tana tsoron aikata abin da bakinsa yake furtawa. Maman Ramadan tana zaune a ɗan madaidaicin falonta ta naɗe ƙafa tana taunar kayan marmari. Jin ana buga ƙofa yasa ta yin tsaki ta yatsuna fuska, "Ke, je ki ga waye yake neman damun mutane." Ta yi magana tana kallon 'yar aikin nata. 'Yar aikin ta tashi ta fita zuwa wajen gate. Tana buɗewa ta yi ido huɗu da su Zangare Dokatau ya ce wa Mama tana nan? Tana nan, su waye ku? Ki ce mata yaran Oga Ramadan ne ta fito. Ya ce a ɗauke ta a kai ta gidansa na Nasarawa saboda tsaro. Yar aikin ta ce to koma, ta koma ta yi sanar mata. Cikin rawar jiki ta tashi ta shirya ta sha ado kamar za ta je dinner. Sai ta kora wa 'yar aikin ta kashedi na kula da gidan da ajiyar da ke cikinsa. Sannan ta fito tana taku na ƙasaita. A dole ɗanta ya yi kuɗi, shi yasa take jin kanta kamar wata sarauniya. Tana fitowa suka tau suka kwashi gaisuwa, sannan suka yi mata jagora zuwa wajen mota. Dakatawa ta yi cikin farin ciki ta ce, "Wannan jibgegiyar motar ma ta ɗana ce?" Zagarido ya ce, "Ai Oga Ramadan ya wuce nan ma, sai mun je gidan zaki ga yanda ya tsaru kamar a ƙasar waje. Ai yanzu fa yayin Oga Ramadan ake yi, baki ji har a gidajen rediyo zancensa ake ba." Ta ƙara sakin murmushi na farin ciki, kanta ya ƙara girma da faɗi, ta ji take kamar daidai take da sarauniyar duniya. Cike da gayya ta ce, "Ai duk wanda ke son ganin bayan mu sai dai mu gana shi. Wallahi ga arziki nan ɗana yayi, mun wuce wulaƙanci wallahi." Zagarido ya ce, "Ai na ƙagara ki je gidan mama, ki yi sauri muna cin lokaci a nan." Ta ce, "Haka ne yaro, buɗe motar." Buɗe mata gidan baya yayi ya shige, tana ta surutai da habaici. Suka ta kuma suka shige gaba. Direba ɗaya ɗan zaman banza ɗaya. Hankalinta ya lula wajen tunanin daular da ɗanta ya jefa, gaba ɗaya nutsuwarta ba ta kusa. Sai da suka bar unguwar sosai, tafiyar ta nisa, sannan ta lura akwai mutum a kusa da ita. Da mamaki ta ce, "A'a, a cikin bayin ma har da maza zama, har da masu zama a gefen sarakai." Ta yi magana tana ƙare masa kallo, kasancewa ya yi irin kwaba da su da suke yi in za su fita, ba ta gane ko waye ba. Cikin nuna ƙyama ta ce, "Wai kai direba, ba ka ji na ne? Akan me za ku zo da wani kusa da ni? An gaya muku ni daidai nake da ku? Maza gaya maza tsaya ya fita daga motar. Na gaji da kan na ga yana ji da kansa me yawa me eh wai wa shi waye wannan?" Katau ya ce, "Ki yi haƙuri mama, tambayar taki dai ta farko tana nan. Wani bawan Allah ne ai shine mai motar da za mu je nasu gidan." Ta ce, "Me? Wannan dai ba Ramadan ba ne?" Latsewar da ke hannunsa yayi kafin ya zare gilashin da hankacin ɗin fuskarsa. Fuskarsa ɗauke da murmushi ya ce, "Ga abarce ni mama Furera, ban gabatar da kaina ba tun farko. Mukutar Shahabir, yayan su Shamir, ɗan A'i da Boza, baban Shahazar, ƙanin Ramadan maƙiyinki. Duk yadda kika ɗauke ni daidai ne, ni dai mai bin ki ne sau da ƙafa." A take alamar tsoro da razani suka bayyana akan fuskarta. Cikin rawar baki ta ce, Me kace? Kana nufin sace ni kai dan ya karɓi ɗansa?" "Gyara kalamanki uwar Ramadan, ɗan Shahabir ne ba nashi ba. Kuma taɓa ahalina gaskiya akwai haɗari. Don ma kin san jini jini ba ƙarya ba ne, amma da wani ne ba Ramadan ba, ba shakka da na hukunta shi akan laifuka da dama, musamman keta haddin matata Halimatu. Kuma ni ba sace ki na yi ba, gida zan kai ki don ku gana ke da wanda kika tsana har kika raini ɗanki akan turbar ƙiyayyar da ƴaƴanta, bayan ma mu ba mu san da ku ba." Zuwa yanzu ta gama kaiwa gejin tsoro, ga wani bala'in kwarjini da yake mata, duk jikinta ya hau tsuma kamar an tarfa ɓarawo. Shabir ya ce, Har farin ciki kike yi saboda ɗanki ya tara miki dukiya ta hanyar sata da hanyar haram ko? Kaico, abokan adawar taki ba ɓarayi ba ne, gumin su suke ci. Burin ki ɗanki ya ɗaukaka ya zama yayi kankankan da double two star. Maganar gaskiya kin ɗauki duniyar da zafi madam." Wani mugun yawu ta haɗiye ta ƙara gyara zama ta tsuke jikinta, ganin bata da niyyar yin magana yasa ya ja bakinsa ya tsuke. Har suka isa ba wanda ya ƙara magana a motar. Bayan sun tsaya suka cau suka buɗe musu murfin motar. Binsa kawai take yi duk a saɓule. Tana tafiya tana ƙarewa gidan kallo. Ko ba a faɗa ba ita ma kanta ta san ta raina kanta, duk da kuwa wani arziki da take jin ɗanta yana da shi. Su Momi suna zaune a falo suna hira, Shabir yayi sallama. Maman Ramadan tana biye da shi, da sauri Momi ta miƙe idonta a kanta. Ita ma ta zuba mata ido suka shiga kallon kallo. Maman Ramadan tunaninta ɗaya, ta yaya A'i take zaune a cikin wannan daular bayan ta daɗe tana bin duk wasu matakai don tarwatsa farin cikinta? Sannan ta yaya wanda ta tsana za ta kasance tana alfarma haka? Juyawa Momi ta yi za ta bar gurin, Shabir ya dakatar da ita da cewa, "Momi, ki tsaya ku gaisa kafin Ramadan ya zo ya mai da ita." Tsayawa ta yi ba tare da ta zauna ba, fuska babu wala ta ce, "Sannu, sannu Aisha, waɗannan kuma fa? Na san dai maza gare ki ba mata ba." Ta yi magana tana kallon su Malika. Shabir ya ce, "Wannan Malika kenan, matata ce, waccan kuma Shukuriya matar Shahazan. Ku gaishe ta Malika." Gaishe ta suka yi, ta amsa tana ƙara bin su da kallo. Mami ta ce, "In ya auta ku ɗan ba mu guri." Shabir lokacin shan maganin Malika yayi. Ya ce, "To mama." Taimakawa Malika yayi ta miƙe, ya rungume ta ta gefensa cike da kulawa ya ce, "Ki dinga tafiya a hankali." Ta yi murmushi game da cewa, "To." Shazan ma kama hannun Shukuriya ya suka nufi sashen Inna domin hira. Mamar Ramadan ta ce, "Me kike son gaya mini kuma?" Tambayar ki nake son yi a bisa dalilin ki na tsanata ni da iyalina." Keɓe baki ta yi tare da yi wa Momi kallon mai kama da hara ta ce, Ai komai a zahirance yake, ke muguwa ce mara imani da tausayi. Kin zo kin tarar da ni a gidana kin kore ni, kin sa miji ya tozarta ni. Haka kika sa Basiru ya kore ni da cikin Ramadan. Daga nan bai ƙara bibiyar mu ba ya ji halin da muke ciki ba. Bai sani ba na haihu lafiya ko akasin haka. Bai san cin mu ba, bai san shan mu ba. Haka muka ƙare kalanguguwar mu. Ai ba zan taɓa yafe miki ba azzaluma. Na tsane ki. Momi ta jinjina kai kafin ta ce, a cikin duhu rashin sani na kewaye da ke, shi yasa kike irin wannan tunani. Ni ba irin zuciyarki gare ni ba da har zan bi in wulaƙanta ki. Da zaki saurari nawa labarin ke da kanki sai kin ce naki shafar mai ne. Sai da ya gama yanga sannan ya ɗauki kiran Shabir ɗin yana dariya ya ce, ƙanina, na ji baka nemi ɗan naka ba ko ka na ji baka nemi ɗan naka ba ko ba kati a wayarka. Ya ɗan murmusa kafin ya ce, ina tare da kakar yaron, neman me zan yi? Na ga kana da idanuwa da yawa, ba a gaya maka cewa na ɗauki gyatumarka ba? Na san duk wani kwari da lungu da zaka je ka ɓoye abin da ka ɗauka daga gare ni, amma ni idan na so ɓatar da ƙaniyarka ko labarinka ba za ka ƙara ji ba sai dai tarihi, kuma a hakan tana raye kawai ɓoye ta na yi. Ya kamata ka dakatar da wannan shiriritar ka gane inda kake sa gaba. Yanzu ka zaɓi Halima da Shahabir da Ma'arufa a bakacin Furairatu. Bai yarda mamarsa tana hannun Shahabir ba, don haka yayi saurin katse kiran ya shiga kiran 'yar aikinta.